Ƙungiyar dillalan mai ta Najeriya ta sanar da cewa wato farashin man fetur ya karye, musamman ma a wasu depot-depot nata. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri. Idan yau ne zuwan ku wannan tasha ta mai albarka, to kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar liking. Mun gode. Tuni dai wato ƙungiyar dillalan man fetur ta Najeriya ta sanar da cewa wato farashin mai ya karye, inda yanzu ya dawo ƙasa, wato ya dawo ƙasa da 400, inda yanzu a riƙa sai da shi wato 400 da wasu 'yan ɗoriya a sama. Wannan dai ya biyo bayan tunda wato aka yi hira da shugaban IPMAN, wato na ƙungiyar wato dillalan man fetur ta Najeriya, inda tuni ya yi bayani akan cewa wato farashin man fetur ya karye, kuma ya faɗi dalilin da ya sa wato farashin man fetur ɗin ya karye a Najeriya. Kamar yadda yake jawabi, ya yi magana akan cewa dalilin ne da ya sa wato farashin man fetur ya karye, musamman ma a Najeriya. Ya yi magana akan cewa hakan ya samo asali ne tun bayan yanzu wato ba a siyan man kamar yadda aka sani a da, wanda hakan na ɗaya daga cikin abin da ya ba da gudunmuwar karyewar man fetur ɗin a Najeriya. Tuni dai wato masu amfani da man fetur a Najeriya suka ƙirƙiro wani sababbin salon da za su samu sauƙi, musamman ma idan aka yi duba da abin hawa da yake wahala a yanzu. Yanzu dai wato masu wato tafi da gidanka, waɗanda suke da motoci na hawa wato na gida wanda ake magana, wanda ba na ɓangaren hawa ba, tuni dai wasu suka aje motocinsu sakamakon wato tsadan man fetur a Najeriya, wanda hakan ne ya sa wato har suka gabatar da wato aje motocinsu a gida, wanda ya kai ga cewa yanzu yawancin mutane idan za su yi tahiya sai dai su hau motoci na haya. Wasu ma wato saboda rashin kuɗi wato a ɓangaren nasu, sai dai su aika da saƙo a inda za a yi masu siyayya. Hasali ma wasu kuma sai dai su haɗa kuɗin da za su aiki mutum guda, wanda a da can baya sai mutum uku kowa ije iyo saye sayensa. To yanzu ta canza sani, inda yanzu mutum uku sai su aika mutum ɗaya, wanda mutum 10 ma sai su aika mutum ɗaya ije iyo masa sayayya domin samun sauƙin rayuwa. To hakan ne ya jaza wato su kansu masu motocin hawa wato na alfarma, ya sa wasu daga ciki waɗanda ba su da ƙarfin da za su iya riƙe motocin, tuni dai suke aje su a gida. Wasu kuma daga ciki sun koma hawa keken hawa, inda wato abubuwan da ke jaza kenan yake nufin cewa wato man fetur tsadar da ya yi ta kai ga cewa wasu ma ba sa iya kashe kuɗin da za su iya yin hidimomi da abin hawarsu. Tuni dai wasu suka koma wato hawa ta haya, wanda mutum yana da private tashi ta hawa, amma kuma sai ya koma gidansa wato ya aje motar, sai ya koma wato bin ta wanda zai biya kuɗi ya hau. Wanda idan aka yi tambaya da wasu ɓangarorin, wasu na magana akan cewa gara su je su hau na haya, hakan ya fi masu sauƙi, domin kuwa inda za su je ko wajejen aikinsu za su iya kashe kuɗin da ya kai ne darajar ₦10,000. To amma kuma inda za su nemi mai abin hawa, bai wuce a gurin ya je ya kai su wato a ₦300 ko 400 ba, amma kuma zuwa gurin za su iya kashe kuɗin da ya kai darajar 10,000 ko ma 5,000, wanda hakan suke ganin cewa sauƙi ne a gare su. Tun dai hakan ya jaza cewa wasu ba sa iya hawa abin hawarsu, wa'anda kuma ba nesa ba ne inda suke zuwa, tuni suka koyi wato sayan keke na hawa wanda ba a zuba masa mai. Tabbat dai wannan na ganin cewa na ɗaya daga cikin abin da ya karyar da wato man fetur a Najeriya, wanda tuni wasu suka dakatar da ɓangarorin abin hawarsu ba tare da ɓata lokaci ba, wanda hakan ya sa wato shugaban wato ƙungiyar wato ɓangaren wato dillalan man fetur suka hito suka yi bayani akan cewa farashin man ya karye, wato inda yanzu ake saida wato litar mai wato a can inda yake a depot wanda bai wuce 400 da wata 'yar ɗoriya ba, wanda hakan ke nufin cewa tuni dai wato ya yi tashin wato ya faɗi ƙasa warwas fiye da tashin goron zabin da ya yi, wanda a da ana tunanin cewa wato man fetur ka iya kai ₦700 a Najeriya, wanda tuni wato IPMAN ta hito ta dakatar da wannan kalamai da ake faɗi, in take cewa ba ma sa da niyyar ɗaga wato man fetur a wannan lokaci. Tuni dai ake ganin cewa dama wannan wato ƙarin farashin man wato ba zai haifar da ɗa mai ido ba, wanda kuma tuni wato aka samu karyewar farashin man fetur ɗin, wanda yanzu hakan ke nufin cewa wato kamar yadda IPMAN ta yi magana, ta tabbatar da cewa tuni kuma wannan karaya farashin wato zai zagaye duk wasu gidajen mai da ake gabatar da sai da mai. Tabbat dai ana ganin cewa wannan babban ƙalubale ne, musamman ma idan aka yi duba da yanayin yadda fetur ɗin ya tashin gwauron zabi, to sai gashi kuma lokaci ɗaya ya taso ya sauka ƙasa warwas, tunda aka ga bayan cewa wato man fetur ɗin yanzu wato yana da wahalar shigarwa, inda yanzu ba sayan man fetur ɗin ake sosai ba, wasu ma tuni suka dakatar da abin hawarsu. Sai dai ana ganin cewa dama an tabbatar da cewa ana tunanin cewa wato man fetur ɗin ka iya saukowa ƙasa, ko da ma da ake ganin yayi wannan tashin gwauron zabi. Sai dai maganar da ake faɗi a can wato ta zama ƙanzon kurege da ake cewa man ka iya kaiwa ₦700. To mai sauraro, kada ka manta ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana alamar like a wannan tasha tamu mai albarka domin kawo muku sababbin shirye-shirye da zarar mun ɗora. Muna godiya da irin gudunmuwar da kuke ba wannan tasha tamu mai albarka, sai kuma mun sake saduwa a cikin wani sabon shirin.